Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, suna namun Jiwali Satatima daga cibiyar yada addinin Musulunci wacce take unguwar Satatima, a inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma na Riyadu Tafsir a cikin wannan wata mai girma na watan Ramadan. Za mu yi amfani da wannan dama wajen faɗakar da 'yan uwa da suke sauraronmu da kallonmu a kan abin da ya shafi falala da take cikin kwanakin goman ƙarshe na wannan wata mai alfarma na Ramadan. A 'yan uwa, wannan kwanaki guda 10 na ƙarshen watan Ramadan da muke shiga cikinsu kwanaki ne waɗanda suke da matuƙar muhimmanci a cikin addinin Musulunci, domin kwanaki ne waɗanda muke ban kwana da wannan wata mai tarin falala, mai tarin albarka, kuma kwanaki ne waɗanda a cikin hadisai daban-daban na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an gaya mana muhimmancinsu, kuma an umarce mu da cewa mu raya su. Ya tabbata a hadisi cewa hatta shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya gafarta masa gabansa da bayansa, amma yana raya wannan darare. Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, tana cewa idan goman ƙarshe na watan Ramadan ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana naɗe shimfiɗarsa, yana daina bacci a wannan dararen, sannan yana farkar da iyalansa idan dare ya yi su tashi a yi ibada, sannan kuma yana ɗaure kwarjallansa. Wasu suka ce ɗaura kwarjalle kinaya ce akan ƙauracewa iyali, wasu kuma malaman suka ce a'a, kinaya ce akan tsananta bautar Allah. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan a duk sanda goman ƙarshe na watan Ramadan ya zo. Sannan waɗannan kwanaki guda 10 na ƙarshen Ramadan kwanaki ne waɗanda a cikinsu Allah yana ninninka falala da baye-bayen da yake yi a cikin watan Ramadan. Kwanaki ne waɗanda suke na musamman wanda a cikinsu ne ake ban kwana da wannan watan. Kuma hatta daren da Allah ya gaya mana cewa babu irinsa a wajen falala, daren Lailatul Qadari, yana cikin wannan kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan. Ya tabbata a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda yake neman daren Lailatul Qadari to ya neme shi a cikin kwanakin 10 ƙarshe na watan Ramadan. Wanda shi Lailatul Qadari Allah ya gaya mana a Alƙur'ani cewa khairun min alfi shahar, ya fi alheri fiye da watanni 1000. Ba wai daidai yake da watanni 1000 ba, a'a, ya fi su falala. Ma'ana mutum ya dace da ibada sau ɗaya a cikin daren Lailatul Qadari ya fi lada, ya fi girman falala akan mutumin da ya share wata 1000 yana bautawa Allah. Haka Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana a cikin Suratul Qadari, wanda wata 1000 nan idan ka lissafa za mu ga cewa ya kai shekaru 80 da 'yan kai na rayuwar mutum. To daren Lailatul Qadari shi kadai ya tattare duka waɗannan shekaru 80 ɗin da wani abu a cikin rayuwar mutum. Saboda haka ashe kenan kwanaki 10 ƙarshe na watan Ramadan wani wato gara ɓasa ce wacce ɗan adam bai kamata ya sakaci ta wuce shi ba. Kuma Allah subhanahu wata'ala bai gaya mana kai tsaye wanne dare ne daren Lailatul Qadari ba, saboda mutum ya dage ya raya kwanaki 10 gaba ɗayansu, domin an gaya mana cewa daren Lailatul Qadari yana tsakanin waɗannan kwanaki 10. To ashe kenan idan mutum ya dace da raya kwanaki 10 gaba ɗayansu, to tabbas ya dace da daren Lailatul Qadari. Saboda haka 'yan uwa, mu dage, mu zage dantse, mai wasa ya daina, mu tabbatar da cewa mun ribaci waɗannan kwanaki 10 da Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana.
Irin kaɓakin alherin da yake saukarwa a cikinsu, domin wanda Allah ya masa baiwa ya raya shi ya gansu, to ba shi da tabbacin cewa zai ƙara samun irin wannan damar a wata shekarar, domin akwai mutane da yawa wanda mun azumci waccan shekarar da su, gashi kuma wannan shekarar ba ma tare da su, kuma ba mu da tabbacin cewa wata shekarar mu ma muna cikin waɗanda za su samu wannan damar. To saboda haka yan uwa, ya kamata mu yi amfani da damar, mu yi amfani da lokacin da Allah ya bamu wajen ƙoƙarin raya waɗannan darare. Sannan daga cikin abubuwan da ake so mutum ya yi a waɗannan ranaku, ana son mutum ya dinga ciyarwa, ba da sadaka, ba da kyauta. Yana ɗaya daga cikin abin da ake so mutum ya ribata a cikin wannan dare, a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Sannan kuma ana so a cikin waɗannan kwanaki guda 10 musulmi su zamto masu yafiya ga juna na duk wani abu da mara daɗi da ya gifta a tsakaninsu. Ya tabbata hadisi cewa akwai sahabin da kullum in zai shigo fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafin ya zo sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbansa, yanzu za ku ga ɗan aljanna ya shigo. Saboda haka da ba ya faɗa sai kuma a ga wannan sahabin ya shigo. Sai da aka yi haka lokuta daban-daban, sai wani daga cikin sahabbai ya je ya same shi, shi da shi yake tambayarsa, don Allah ka gaya mun menene wani ibada na musamman da kake yi wanda ka samu wannan falalar wanda mu ba ma yi? Sai ya gaya masa cewa wallahi duk kalar ibadar da kuke yi ne ma ita nake yi, sai dai abu ɗaya, ni na san cewa a wannan lokacin, duk lokacin da zan fito daga gida, ina tsayawa a bakin ƙofa in ce, Allah, wannan fitar da zan yi, duk wanda ya ci haƙƙina ko ya zalunce ni ko ya ɓata min, na yafe masa, kafin a yi ɗin ma na yafe. Ya ce to ni dai in akwai wani abu da na san ina yi bai wuce wannan ba. Sai ce to wallahi wannan ne, da wannan ka fifice mu. To yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake so mu ɗabbaka a cikin wannan kwanaki na goman ƙarshe na watan Ramadan da muke shiga cikinsa. Assalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum.